Alhamdulillahi, a matsayinmu na national politics wanda muke siyasar ƙasa da duniya ga baki ɗaya, wato ni dai kiran da zan daɗa yi ga al'umma, mu daɗa komawa ga Allah. Ƙamƙam kowa i daɗa haɗe ƙafafuwansa a koma ga Allah. Saboda duk wannan kyaci baki ci ba kyaci kyaci kai ba fa ita ce mafita ba. Saboda wannan magana ta janye subsidy, kowa ya san an yi shi da kyakkyawan niyya. Amma idan ka duba yanzu policyn dama kowa ya san mai kyau ne, amma yanzu hardship ɗin fa ya ɗan yi yawa fa. Shi isa muka ce fa dama da an yi setting wasu palliatives, wato yanda za a ɗan dinga ba Na rage raɗaɗi, to da raɗaɗin zai zo da sauƙi.
Wato da an yi wasu abubuwa na rage raɗaɗi.
Amma yanzu ina gaya maka kusan kowa ta kansa iki, nafsi nafsi. Saboda haka kaga idan muka koma ga Allah, muka ƙanƙame Allah, sai i ba mu mafita. Amma duk na lura wannan kyaci baki ci ba kyaci kyacin ba za ta kai wa mutane ba, tunda dai yau a ce wane in ya zo shi ne ƙarshen matsala, gobe a ce wane in ya zo, to gashi kuma gaba ɗaya wato kaman ana ɗuma dala dundu. Saboda haka abin dai kaga yanzu sai dai gyaran Allah. Saboda haka mu muna kira ga mutane a koma ga Allah, domin wannan tsarin kamar yadda ka gani yanzu ai za ka ga ƙasashen Nijar da Chadi da Kamaru duk su ma man nasu ya yi tsada saboda wannan tallafi da aka janye. Kaga kenan subsidy ɗin nan yana nuna maka wasu ƙasashen ma ake diverting ɗin man ake abin nan da shi. Kuma abin da i daɗa bani takaici ga wannan al'amarin da na daɗa cewa a koma ga Allah, ba ga 'yan kasuwar ba, domin in ka duba fa tallafin nan kamar yadda na sha faɗa, tun ma ai bai expiring ba, kwanakinsa bai ƙare ba wanda aka biya a baya, sai 17 ga wata zai ƙare. Amma 'yan kasuwa daga maganar shugaban ƙasa a wajen inauguration ɗinsa da aka shi kenan suka rufe gidajen man su, suka murɗa mitoci, kowa ike yin abin da iga dama, ake cin kare babu babbaka. To kaga gaskiya dole ne a zo da tsari wanda zai zamana cewa idan an zo da abu mai kyau wanda mutanen nan 'yan kasuwan nan za a taka musu birki, domin duk abin in ya zo wato akan malam talaka yake karewa. To shi yasa nake ganin cewa wato mu ƙarfafa wa mutane gwiwa, a kowa i tashi yanzu kan jiki kan za a yi, kowa sai ya dage da jikinsa, an ƙara buɗe hanyoyin samun kuɗi da yanda za mutum zai riƙe iyalinsa. Amma in dai aka tafi a haka, kaga cewa su tunda 'yan ƙwadago sun nuna kawai ma'aikatan gwamnati suka sani yaya za a yi a ƙara musu minimum wage albashinsu, sauran mutane kuma mafi akasarin 'yan Najeriya waɗanda ba ma'aikatan gwamnati ba kaga ba su da inda za su sa kansu. To shi yasa muke so gwamnati ta ɓullo da abubuwan da su ma waɗannan sauran 'yan Najeriya mutane ne da za a rage musu raɗaɗin wannan bala'i da ake ciki.
Gwamnatin ku da ta shuɗe ta yi wa 'yan Najeriya alkawarin samar da tashar lantarki ta Mambila, wanda kuma ya gagara cika. A ƙarshen gwamnatin ma kuma an ƙaddamar da shi kamfani ko kuma in ce jirgin sama na gwamnatin Najeriya, shi ma dai daga baya ta tabbata cewa kamar akwai lauje cikin naɗi. Wani tabbaci za ka bayar cewa a wannan sabuwar gwamnati, a matsayin ka na ɗan gani kashenin Bola Ahmed Tinubu, cewa ba za a samu irin waɗannan alƙawura ba?
Wato gaba ɗaya ni da kai kaga amsa tambayar taka ma amsa ta take fito da ita. Domin in aka ce za a yi za a yi, sai dai ka ga kullum muna ga farasa amma ba mu ga ƙaho ba har yanzu. Domin in an ce za a yi abu a Najeriya sai dai kawai Allah ya ba da ikon a yi shi. Amma yanzu ina tabbatar maka da cewa refineries ɗin ma da aka ce za a gyara su tun tale-tale, tun hawan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da muna yawon yaƙin neman zaɓe da shi, refineries za ka ji yana Fatakwal da Kalaba da Warri za a gyara su. Amma har yanzu kaga shiru kake ji, wanda muna da arzikin man nan, kaga da za a zo a tace mana shi a gida ya zamana cewa 'yan ƙasa za su iya sha, za su samu abin nan da sauƙi. Amma an fito da wani abu, wani tsari wai subsidy, wai man naka za a ɗauka crude oil ɗin a je a tace maka shi a kawo maka shi a farashin da aka ga dama. To kaga duk irin waɗannan abubuwan ba wani abu da za ka ce kana da tabbas a Najeriya, saboda shi shugaban ma in ka ce shi shi kaɗai ne, ai bishiya ɗaya ba ta daji, shi kaɗai ba zai iya shugabanci ba. Amma idan Allah ya sa ya samu wato wazirai na gari waɗanda za su taimaka masa, to sai kaga an fitar da a'i daga rogo.
Wani kira za ka yi ga su waɗannan wazirai idan musamman na yankinka na arewacin Najeriya, idan shi shugaban ƙasa ya gama rabe-raben muƙamai?
To, ni dai kiran da zan yi ga da waɗanda za a naɗa su ji tsoron Allah.
Domin mun ga abu a izinoni da dama a wannan rantsuwar da aka yi na Malam Asiwaju Malam Ahmadu Bola Tinubu. Yau a ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ije da wannan kwamboi na mota gabaki ɗaya, sai motocin aka yi swapping ɗinsu suka koma bayan Tinubu. Kowa ina gani a bainan nasi. Sannan kuma motar da ta kawo ɗan Buhari Yusuf ita ta ɗauki fa wato matar shi ɗan Tinubu a nan ya ban motar. Saboda haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga shi fa sai mota ba tafi guda biyar ba aka raka shi airport ya tafi Daura. Ya ilahi, ai wannan ya ishi waɗannan shugabannin duk waɗanda za a ba muƙami. Na ga ayoyi iri-iri ina gaya maka a gurin rantsar da shugaban ƙasar nan. Shugaban ƙasa Buhari kaga fa airport ɗin zai je, ka san baya a helicopter yake zuwa, amma a ranar da mota biyar aka raka shi. Saboda haka babu wani abu dawwamamme. Wannan abin ya tsorata ni da lamarin rayuwar duniya, na daɗa tsorata, na daɗa firgita. Amma waɗannan mutanen su waɗanda za a ba muƙami sai ka ga suna ta handama da babakere. To shi isa Farida Waziri take cewa ya kamata a dinga auna ƙwaƙwalen waɗanda za a ba muƙami. Ni ma ina tare da ita, saboda ka ga mutum an bashi ita jido ita jido, kuma ƙarshen ta ma ije ici abin da ya fi ƙarfinsa, ici ubeju. Yanzu ka ga mu dai iyayenmu da kakanninmu irin waɗannan cututtukan da ake yi wallahi duk ba su san shi ba, duk ba su san wannan abin ba. Za ka ga amma yanzu mutum ma ina ciwo a je a x-ray ɗin a yi test duk a kasa ganewa. Mai isa kuɗi ne kawai, yayi ma yayi ma, yake halak yake haram. Haka su ma duk waɗanda suke yin harkar da regulation ɗin nan 'yan kasuwa, Allah sai i saka mutum bala'in da kuma wallahi bai isa ya kuɓuce masa ba. Amma in ka tsaya kai gaskiya, yanda da aka yi rayuwa iyayenmu suka ci zogale da rama da yaɗiya da abubuwa na gina jiki na ƙara ƙarfin ido, duk waɗannan cututtukan babu su. Amma yanzu kun ba an bar jaki ana dukan taiki, lallai kowa sai ya yi kuɗi kuma ana daɗa shiga bala'i. To wannan ƙasar shi isa na gaya maka in aka ci gaba da tafiya a haka, ni ban ma ga duk duniya ƙasar da Allah yake so irin Najeriya ba. Domin ina tabbatar maka in wata ƙasar ce ake mata lugudan da ake wa Najeriya kuma wasu mutane ƙalilan ne suke amfana, wallahi da tuni babu ƙasar ta rushe.